Gombe, an ga wata a Gaɗau, an ga wata a Kebbi, an ga wata nan cikin Bauchi ma akwai wanda ya gani.
Annan Birshi.
Na
Birshin Fulani ma.
A Birshi kuma an gani. Ya?
Birshin Fulani.
A ina? To Birshin Fulani kenan. To, dangane da wannan labarai na cewa wata ya tabbata, don abin da aka ce adilai guda biyu in sun gani ya isa ma jama'a, ko kuma jama'a mustafida, wato jama'a mai yawa. Sai aka iyakance jama'a mai yawan mutum biyar, domin shi ne mutum huɗu su ne mizanin shaida, na biyar ya zama ƙari. In an samu mutum biyar sun ga wata, wajen ɗauka dole a ɗauka, wajen ajiyewa dole a ajiye, domin abin da Allah ya ce a yi, Allah ne ya umurce mu da azumin nan. Ya ce shahru Ramadana, ya faɗi Shawwal?
A'a.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. To saboda haka dangane da abubuwan da muka dogara da shi na mutanen da suka gani, wanda ba mu da iko mu ƙaryata su saboda sun yi yawa, yasa yanzu muka zo muke yin sallah a nan, sallar Idi. Watan Ramadana ya ƙare, watan Shawwal ya shigo. Allah ya karɓa mana abin da muka yi, azumin da muka yi da salloli da addu'o'i a cikin watan Ramadana, Allah ya karɓa. Zunubanmu Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu daga cikin bayinsa yantattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma fili da muka shigo na tsakanin Shawwal da wani Ramadan na gaba, Allah ya ba mu lafiya a ciki. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya yi dukkan bala'i. To daga shi addini baya son a tsallake dokokin da ya ajiye. Tun da Annabi ya ce, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata 30." Da kun ga watan Ramadana, to maza na ce ku yi azumi. Da kun ga watan Shawwal, na ce ku ajiye azumi. In kuwa an dubi wata ranar 29 ba a gan shi ba, to a cika watan Sha'abana ya kai 30. Idan an kai rana 29 ba a gan shi ba a cikin azumi, to sai a yi washe gari sai a yi azumi cikon 30. To saboda haka mu a wurin mu yau ɗin nan farkon watan Shawwal ne ba, Shawwal ne ba ƙarshen azumi ba ne.
Na'am.
Saboda dangane da shaidu da muka samu na waɗanda suka ga wata. Saboda haka ba a da hujja a ƙaryata waɗannan mutane, ce ƙarya suke yi. Ai, an ce mutum biyu ma in sun gani ya yi shaidu.
Na'am.
Jama'a kuma ce mutum biyar. To, inda ake wuri ɗaya ma akwai inda aka ce mutane sun kai 30. To, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna sanar da mutane, wato in Allah ya ajiye dokokinsa baya so a ƙetare don son zuciya. Ya ce, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." In kun ga wata, ku kama azumi. In kun ga wata, ku sha ruwa. Wa in gumma alaikum, in kun nemi wata ba ku same shi wa ya ɓuya ranar 29, fa akmilul iddata 30, ku cika watan Sha'bana ya shiga 30.
Na'am.
Haka kuma an gani a cikin azumi ranar 29 ba a gani ba, ya ɓuya, nan kuma dole sai ku cika 30. To yanzu jiya bai ɓuya ba, an gan shi.
Ƙwarai.
Kuma an ce sai kowa da kowa ya gani, makafi suna azumi ai.
Shehu.
Saboda haka musulunci ya ajiye shaidu mutum biyu, in dai sun gani to yardaddun mutane ne, an riga an san su. To shi kenan sai a ɗauki azumi ko a ajiye azumi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana jama'an mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya.
Allah ya yi dukkan bala'o'i. Hakika Najeriya tana gamuwa da bala'o'i iri-iri. Na ko da jiya a Borno wannan mutanen sun yi ɓanna a cikin Maiduguri jiya ma. Ko ina ana wannan ɓanna, ƙasa kuma tana da gwamnati, gwamnati kuma tana da ido ya fi na kowa, tana da kunne ya fi na kowa. Kamun ka ga abu ta gani, kamun ka ji abu ta ji. To me yasa abun ba har yanzu baya raguwa sai karuwa yake yi? Saboda haka Allah gyara mana, Allah gyara mana, Allah kyauta mana, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana jama'ar mu, Allah kiyaye mana addinin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون